Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Tafiya ya hau kan Anty Sadiya kamar yadda mai gidan ya tsara cewa za mu dinga rotation a tsakaninmu in 3 3 months. Don haka sai ban damu ba, nake ganin cewa wataƙila ma kafin zuwa na ya zo abin ya canza ai. Harkokina nake yi, ban damu da wani zancen tafiya ba, inda ita Sadiya sai shirin tafiya take don bin mai gida can ƙasar Ibo take yi. Kwanaki 2 zai shigo Abuja kamar yadda ya saba zuwa mana, sai kwatsam tafiya ya riski Sadiya. Mahaifiyarta ba ta da lafiya sosai, tana asibiti a kwance, inda sai kiran sunan Sadiya take a lokacin. Sam Sadiya ba ta so zuwa ba, amma sai Malam Tsoho ya bugo waya cewa duk abin da take yi ta zo birnin Kebbi su gana da mahaifiyarta. Allah kenan, shi kaɗai ke yin yadda ya so. Don haka sai kwatsam tafiya ya dawo a kaina ni Minatu da iyalina. Wannan abin ya yi matuƙar tayar min da hankali sosai, don abin ya zo min a bazata, ban taɓa zaton cewa hakan zai kasance ba. Hankalina gaba ɗaya ya ɗaga, ga shi hakan doka ne daga mai gidan. Damuwa ya fara shiga ta a kan zancen tafiyar, don in har akwai abin da na tsana, to shi ne zancen zuwa ƙasar Ibo da ake yi wai na tafi. Ba don komai ya sa ba na son zuwa ba, sai saboda ina tsoron irin tarbiyyar da yara za su tashi a cikinsa, sakamakon zama a cikin arna da za mu yi. Sai zancen jama'ar da nake zaune tare da su, don ba na tsammanin cewa za mu tafi gaba ɗayanmu. A daren da zancen ya zo min, ranar na zauna da Ramatu da Antin Nani har da Maimu. Nake cewa ko da yake ba wai na tabbatar da zancen tafiyar nawa ba ne, amma dai duk da haka ya kamata mu yi magana a kai, idan akwai wacce ta ga cewa bi na zai jawo mata wani matsala a rayuwa, sai ta yi magana. Duk da ban san cewa ko da kowa zan iya tafiya ba. Sai ce min suka yi za su tuntuɓi 'yan uwansu don su ji. Ramatu ce kawai ta ce min, "Uwar ɗakina, ni ai ba zan ce ba za ni ba, don zama da ke shi ne rufin asirinmu. Idan har ban bi ki ba ma, me zan tsaya na yi a nan? Tunda ba kya gari, su yaran nawa duk maza ne, kin ga ba zama suke da ni ba. Idan ma har wani matsala ne, ai ga waya sai mu yi magana da su." Na ji daɗin Ramatu sosai a raina, don matar 'yar amana ce, ta san zama da mutane. Shi ya sa sam ban yarda ko kaɗan na samu matsala da ita ba. Don dai a haife ta haife ni, ga shi kuma ita ba wata mai hayaniya ba ce ba. Hakan da na sani ya sa ni ƙara saka ta a jikina, tamkar wata 'yar uwata nake ɗaukar ta. Wanda wannan irin zaman da nake da ita yake ba wa 'yan gidanmu haushi sosai, har sauran masu aikin nawa, musamman ma Antin Nani. Don sai take gani ita ce ya dace na ba wa wannan damar da na ba wa Ramatu ɗin. Amma sai ta gani na fi saka Ramatu a gaba fiye da ita. Da na fahimci haka sai na zauna da ita na fahimtar da ita. Sai ta saki zancen hamayya a tsakaninsu da ita. Ganin cewa fa tafiya tabbas ba fashi a gare ni, ya sa ni samun mai gidan don mu sulhunta, ya tafi da wata can daban ba ni ba, don sam ba na ra'ayin wannan tafiyar a raina. Saboda ni sam ƙasar bai min a raina ba, ga shi kuma zan tafi na bar abokan arzikina a nan. Can ko babu wanda na sani, kuma ga shi an ce babu Hausawa a ƙasar. Na shirya a cikin wani lallausan material ja da fari wanda aka yi min ɗan wani doguwar riga da shi. Na yi rolling ɗin kaina da wani gyale mai laushin jan kala, shigar ya yi min matuƙar kyau sosai. A gaskiya ni ba ɗabi'a na ba ce shiga turakar mai gida, idan har ba ni ce da kirki ba. Sai dai idan har wani abu mai matuƙar muhimmanci ne zai kai ni. Duk da Fatima ko Salawatu ba su ɗauki yin hakan a wani shiga haƙƙin ɗan uwa ba ne ba. Amma yau da yake ina son yin sirri tsakanina da shi, don haka dole na shiga fat ɗin nashi. Bakina ɗauke da salama yayin da nake tsaye daga ƙofa ina kwaɗa sallama don neman izinin shiga. A lokacin yana tsaye a bakin miran ɗakin shi yana ƙoƙarin ɗaura agogo a hannun shi na hagu. Jin muryata ya sa shi saurin juyowa da mamaki yana kallo na, tare da bani izinin shigowa ɗakin. Sanye yake a cikin wani farin yadi mai laushi da taushi ɗan ƙasar Pakistan. A hankali na ƙaraso har gurin da yake tsaye a hankali, inda na ɗan tako kaɗan tsakanina da shi, na ɗan ja na tsaya daga nesa. Cikin murya mai taushi na ce mishi, "Barka da warhaka yayana.
Ya amsa min fuska a sake tare da ƙoƙarin gyara kwalar rigarsa. Na ce a cikin ƙara tausasa muryata, dama na zo ne mu yi magana da kai a kan zancen tafiya na zuwa can ƙasar. Sai na yi shiru kuma saboda na rasa me zan ce a kan zancen da na zo da shi. Ta yaya zan iya faɗa mai cewa ba zan tafi ba? Muryar shi na ji yana cewa, ina sauraron ki ne fa. Na ce cikin ɗan ƙara cewa, yaya, dama sai na ga kamar da matsala a tafiyar nawa. Dan sai na ga, sai kuma na yi shiru yayin da ya juyo ya ƙura min idanuwan shi da na hango sauyinsu zuwa ɓacin rai a lokaci guda. Ya ce, ke nake saurara, daga ina matsalar ya taso da kike gani? Na ce yayin da idanuwana suka fara tara hawaye. Na ce gani ne cewa muna da yawa a part ɗina. Ka ga yin tafiyata na bar su a nan akwai matsala, kuma can ɗin idan na tafi, wa zai kama min wasu ayyukan daga ciki? Ya ce, look Minatu, ki fito straight to the point. Ki ce min ba za ki je ba, wannan kwana-kwanai da kike yi a yanzu. A take sai na ji idanuwana sun kawo ruwa saboda wani irin rashin jin daɗi da na ji a zuciyata, don na san cewa ban samu wannan damar ba. Na ce cikin kuka, ni ban ce ba na zuwa ba. Kawai dai gani ne ga yara ga kuma mutanen da nake zaune da su a part ɗina tare da ni. Ya ce daga cikinsu akwai wacce ta ce ba ta zuwa ne? Nan ma shiru ne ba amsa a gare shi. Ta gefe na ya ɗan bi ya kewaye zuwa ƙofa yana cewa ina son na san ko mutum nawa ne tafiyar don a yanko tiket yau ɗin nan. Nan ya bar ni tsaye a tsakar ɗakin rai a ɓace, na rasa yadda zan yi saboda takaicin da nake ji a lokacin. Bayan shi na bi jiki ba ƙwari ina tafiya a hankali zuwa part ɗina. Na kai wani lokaci zaune a ɗakina kafin na kira duk wani wanda yake tare da ni a part ɗina. Na yi musu bayanin cewa tafiya ya faɗo a kaina, don haka nake son ji idan akwai wacce ba ta da sha'awa ta bi ni zuwa can sai na ji. Gabaki ɗayansu shiru suka yi babu wacce ta ce min uffam. Ina cikin sauraron su ne Alhassan ya shigo inda nake. Ya zauna a jikina yana kuka yana son shan tea. Dan shi wannan halin shi sai in ce halin yaran ɗakina ne shan tea a koda yaushe. Antin Nani ce ta ce, gaskiya Hajiya ban sa rai cewa za mu bi ku ba har can ƙasar Ibo ɗin. Saboda wani ba don wani abun ba, kawai dai haka kawai. Na ce ke fa Ramatu? Ta ce haba, yo Hajiya idan na ce ba zan tafi da ke ba, me zan tsaya yi a nan ɗin? Ba wai ina da wata ɗiya mace ba ne a tare da ni da zan ce ba zan samu zuwa ba. Ta ce yaran nan duk maza ne, ba zama suke a gari ba. Don haka binki ya fi min kwanciyar hankali da zama a cikin waɗannan kishiyoyin naki. Don haka na juya gurin Maimu na ce ke fa Maimu za ki tafi ko na mayar da ke gida? Ta ce anti ni kam ai zan tafi ko don na je na ga gari. Na ce a cikin dariya kai Maimu Allah dai ya gyara halinki. Ta fita tana dariya. Babana Wada ya ce ai tashi na tashin ki daughter na ba za ki bar ni ba. Sai shi ma Hamza ya ce balle ni da ni za a tafi. Sai da ya shigo cin abincin rana yana zaune a falo ɗauke da 'yar gurin Fatima a hannun shi don ita ce a ranar da girki na shigo falon. Fuskata baya ɗauke da fara'a ko kaɗan. Na same shi a zaune a hankali nake miƙa mishi sunayensu. Bayan ya gama karantawa ne yake cewa ita mai renon fa ko ba za ta tafi ba ne? Na ce iyaka ta ce, ya ce okay sai a samu wata kenan ko? Ban ce uffam ba, ina daga gurin da nake a tsaye. ‘Yar da ke hannun shi take ɗan zillowa tana son wai na ɗauke ta ba don komai hakan ya kasance ba. Sai dan duk a cikinmu ni kaɗai ce mai ɗaukar ta tun uwarta ba ta so ina ɗaukar mata ‘ya har ta yarda ta bari ina ɗaukar ta. Yau da yake ba na a cikin walwala sai na ɗan kai hannuwana a daidai kumatunta. Na ɗan lakata kaɗan ina cewa ki zauna a nan ba zan ɗauke ki ba dai. Daga haka na juya zuwa inda na fito rai a ɓace. Yaya Abubakar ya ɗan bi bayana da murmushi yana jijjiga kai a cikin jin takaici. Ramatu ce ke shiri don ni komai ma na kasa shiryawa a lokacin don yanayin da nake a cikinsa. Ina kwance a ɗaki waya a hannuna ina faɗa wa Anty Amarya yanda muka yi a kan zancen. Sai faman yi min nasiha take yi tana cewa daga wannan kada na ƙara cewa wai don yara ba zan yi abu ba. Take ce min hakan yana mayar da mace baya ne a gurin mai gida. Don haka na zage a kan komai kada na bari a bar ni a baya daga yau. Nan take ta faɗa min yadda zan ƙara zagewa da kuma abin da zan yi idan har mun yi tafiyar.
Don kamar gasa ne tafiyar namu zai kasance a can ɗin. Don kowa da irin halinta za ta tafi a garin a zauna da ita, ta ce don haka kin ga wacce ya fi jin daɗin zama da ita, ita ce zai fi sha'awarta ta dawo. Da na fahimci cewa zama ne kamar na wani gwaji za mu tafi a can ɗin. Don haka sai na shiga shirin ɗaukar duk wani abin da nake buƙata a lokacin. Ramatu ta bani mamakin irin yadda ta shirya mana komai namu tsaf. Duk abin fannin girki da na buƙatuna da na yarana duk ta shirya mana shi. Duk ta shirya mana shi ya yi packaging ɗinsu. Washegari da yamma muka nufi hanyar airport ni da maigida da yarana. Sai Maimu da Ramatu, inda tun safe Anty Nani ta kama hanyar zuwa gida birnin Kebbi. Baba Wada da Baba Hamza za su bi mota da kayanmu gobe da safe. Already su ma kayan an haɗa su a mota. Na yi sallama da mutanen gida da abokan arzikina na garin Abuja, muka kama hanya raina babu daɗi a cikinsa. Ba mu wani daɗe ba a airport jirginmu ya tashi sai garin Port Harcourt gurin aikin maigida. A cikin dare muka isa garin inda muka samu masu zuwa ɗaukar mu suna jiran isowarmu. Gida ne mai girman gaske irin ginin zamani mai ɗaukar ido. Sai rarraba idanuwana nake gurin kallon daular duniya da za mu zauna a cikinsa. Da jagoran Yaya Abubakar wanda yake ɗauke da 'yar lelen shi Amira a kafaɗar shi. Muka shiga gidan. Gaba ɗayanmu a falo muka zube daga mu har jakunkunan kayanmu. A hankali ya shimfiɗe yarinyar a saman doguwar kujerar da ke a cikin falon, inda yake cewa to yau dai ga ku Allah ya kawo ku sabon guri kuma again. Mun zo da abinci tunda na ji cewa tafiyar dare za mu yi a lokacin mun yi miya mai yawa da kuma wasu abubuwan buƙatunmu. Duka dai mun zo da su. Sama ya haye na wasu 'yan mintuna ya kira ni cewa na zo. Na tashi duk jikina a gajiye na nufi saman inda na ga ya bi. Ƙofar ɗaki biyu ne a gurin sai na hankalta da wanda yake kamar a buɗe daga ciki. Na tura ƙofar ɗakin a hankali, ƙamshin turaren shi da yake yawan shafawa ne ya daki hancina. Sai dai ɗakin ko'ina kaya ne, alamar ɗakin na buƙatar gyara a ko'ina. Yana zaune a bakin gado, ya min umarni da na zauna ni ma a bakin gadon. Inda na zauna a hankali ya ce min, wannan shi ne gidan da nake ciki a yanzu. Don da a can baya ba a nan nake zaune ba. Wani unguwa ne mai nisa da nan nake so. Wata unguwa ne mai nisa da nan nake so, nan ɗin ya fi min kusa da ma'aikatarmu ko ma in ce nan gidajen ma'aikata ne su. Don haka ɗakuna biyu ne a sama biyu a ƙasa, sai daga waje akwai ɗakuna biyu kamar boys quarters yake na wannan gidan. So a can waje nake son su Baba Wada su zauna don su maza ne. Yanzun sai ki zaɓa wa su Ramatu inda za su zauna mu gani. Da ke kuma inda zai zama ɗakinki na nan. Yana kaiwa nan sai ya miƙe ya nufi inda nake tsammanin kamar bathroom ne. Gurin kamar zai shiga sai ya ja ya tsaya yana cewa, ki tafi ki ba wa baƙinki abinci. Da mamaki nake son sanin su waye baƙin ya ce Ramatu da yaranta ko? Ni dai na miƙe zuwa ƙasa na sami yaran sun ɗan dunƙule guri guda nake cewa Baba Ramatu a ci abinci ko? Ta ce ai sun yi barci. Na ce bari na tada su sai su ci don kada su tada mu da dare a garin mutane. Mun ci mun ƙoshi sai hira muke muna dariya. Maimu tana ta ba mu dariya muna kwasar dariya. Ya sauko sanye a cikin farar jallabiyar shi. Ɗaya bayan ɗaya ya kalle mu a cikin farin ciki da jin daɗi ya zauna a tsakiyar yaran yana tambayar su ko sun ƙoshi. Ni da Ramatu muka miƙe zuwa ɗakin da za su sauka a ciki. Ba laifi don mun samu ɗakin a gyare. Bedsheet ne babu a saman gadon. Da haka na shiga fat ɗin yaya na ɗauko ɗaya daga cikin bedsheet ɗin shi na shimfiɗa musu. Ɗaya bayan ɗaya muka kwashi yaran da kaya zuwa ɗakin inda ni da Ramatu muka yi wa kowa masauƙin shi. Ita Amira da Aisha za ta kwanta tare da Maimu, inda su Amir da 'yan uwan shi suna tare da Ramatu. Daga nan na yi musu sai da safe zuwa gurin yayana. Na same shi zaune yana bincike a system ɗin shi, inda na shiga da sallama a bakina. Ya ɗago kai yana ɗan kallo na yake cewa sun yi barci ne yaran? Nake cewa i. Wanka na shiga na fito don ina tare da gajiya. Na ɗan yi gyara sama-sama na kwanta duk da muna da gajiya tare da mu, bai sa yayana ya ƙyale ni a daren nan ba. A jikin shi na kwana yadda yake yi kamar a ranar ya fara sani na a 'ya mace.
Tun da safe na sauko ƙasa don shirya mishi breakfast, duk da kicin ɗin yana buƙatar gyara. Na samu wasu 'yan abin buƙatu a cikinsa saboda dama ya san da zuwan ɗaya daga cikinmu, don haka ya fara sayen kayan stove yana ajiyewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.